Komai ya riga ya lalace. Sai gani sai hange, saboda sharɗan da ya gindaya gabaki ɗaya duk sun rushe. Yanzu mafita ɗaya ya bayar shine ya ƙara aure. Na ce zan sai da sarƙoƙina da ƴan kunnaye na bashi ya je ya ƙara aure. Ya ce shi ba zai ƙara aure ba. Sai na ce to bari in zo gurin ku, ko za ku ƙara sa baki ya yi auren nan.
Ai ko in dai haka ne bara ya shigo. Sai ya ƙara auren nan, ni zan sa shi ya ƙara auren nan. Haka kawai?
Wannan ai bakin ciki yake sanya mana. Wannan ai bakin ciki ne. Yana son ya hana mu shiga manya-manyan motoci da manyan gidaje na alfarma. Shaf, wannan ai bakin ciki ne. Nan gurin na sai da kayayyakin ɗaki na gabaki ɗaya, na ɗauki kuɗin na ɗauka na bashi, ya je ya auro min ke. Ai kin ga ya zama dole ne ya ƙaro aure. Saboda idan ba bakin ciki yake son ya mana ba. Amma insha Allah ko ta ƙarfin tsiya-tsiya sai mun sa sai yayi auren nan.
Ai kwa dai.
Ga gida ga mota yana sanya mana bakin ciki. Aure kan ya zama masa dole. Kin ga fa ni fa kayan ɗaki na ƙarshe na sai da shi na ɗauka na bashi ya je ya aure. Hasali ma mahaifina bai sani ba. Kin ga ya zama dole ya ƙaro aure idan ba bakin ciki yake son ya mana na shiga manyan gidaje da kuma hawa manyan motoci ba.
Ba gara ke ba. Ni na fara sai da kayan ɗaki na fa aka auro ki.
To ai kuna ku mai sauƙi ne. Ni fa bashi aka yi auren nan. Bayan bashi kuma ga sarƙoƙina da ƴan kunnaye da zan ƙara cirewa in bashi ya je ya ƙara aure. Ai duk kuna ku lafula ne.
Lalle kina ruwa.
Dole ku in jajirce ya ƙara aure don in kwashe abi ba ɗayana in kuma samu riba. Na bar ku lafiya.
Gaskiya to bara ya shigo ya Ki gaida gida.
Shikenan, sai haƙuri fa.
Kina ta inda inda. Ki fito ki bani labarin abin da yake faruwa, eh? Kin na mun yi alƙawarin kwana biyu shiru baki bani ansa ba. Baki zo ba, baki aiko min da sako ba.
To mama, na je gurin malamin nan ya ce komai ya lalace mama, komai ya rushe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu yaya za a yi?
Eh to mafita ɗaya ce ya bayar mama. Ya ce sai dai ya ƙara aure. Na zo na same shi na ce bari in sai da ƴan kunnaye na da sarƙoƙi na in ba shi ya je shi, ya ce wallahi tallahi ya gaji, shi ba zai ƙara aure ba yanzu.
Aiko dole ya ƙara aure. Saboda ni na gama shirye-shirye na, kuɗin nan kawai nake jira su fito. Duk abubuwan da nake so ne na gama su. Haka kawai. Aiko dole ya ƙara aure bai isa ba. Ku takura shi, ki je ki samu ƴan uwanki ku sa shi a gaba sai ya ƙara auren nan ku haɗa kanku.
Insha Allahu zan sai da sarƙoƙin sai na bashi ya je ya ƙara aure.
Ai rayuwar mu gabaki ɗaya za mu kai ta Saudiya.
Muka samu wannan kuɗin.
Ko ba ana mace auren dole ba? To wannan karin shi za a yi wa auren dole. Ku auro wata ku bashi ku ce ita ce matar. Sai kun biye mishi.
Insha Allahu mama.
Ai ba za ku je ba ma. Wai ki ake kira ne baki ta cikin ɗauka ba? Ko shi ne da ake kiran ki a waya?
Ba mamaki kin sai da tsoron shigowa gidan yake yi.
To.
Saboda na ce sai ya yi aure. Ina so ki bani haɗin kai tunda kin ga ke ce babban matarsa kuma zai fi jin maganan ki fiye da mu.
Haka ne. Haka ne.
Yawwa. To yanzu ma akwai wata magana da nake so na gaya miki. Zo ki ji. Ko akwai matsala?
A'a, babu komai. Shikenan.
To ba damuwa.
Tafiya kawai zan yi.
Ban gane tafiya kawai za ka yi.
To kin zo kin ishe ni, da me kike so in ji? Eh?
Na ishe ka fa kace. Ni gaskiya wannan ƙarshen satin ya ishe ni. Shine kawai gaskiyar magana. Ta ya za ka wani cewa tafiya za ka yi ka banni?
Idan haƙuri kike da ƙarshen sati, ni ba haƙuri nake da ƙarshen satin ba. Tun yaushe ake ce min ƙarshen sati ƙarshen sati, har yanzu ta ki zuwa. Eh? Saboda haka ni tafiya zan yi in ban miki gidan. Barin gidan zan yi.
Gaskiya ni ba zai yiwu ba. Ka duba ka ga nan ɗakin da nake zama, katifar da zan kwanta a kai ma babu. Duk kayayyaki na na yashi na baka kuɗin. Ka je ka ƙaro aure, ni gaskiya ba zan iya ba. Kayana za a biya ni. Kayana.
Ok, shi yasa kike min haka kenan. Ke ma gorin zaki zo min da shi. Da kike magana ba komai a ɗakin, ni ma ba haka nake haƙuri nake zama da ke a cikin ɗakin ba komai ba. Eh, kuma na ga wannan auren da na yi don mafita ce don neman mu samu kwanciyar hankali ko da ni da ku gaba ɗaya.
Gaskiya ni na gaji.
Kin gani tafiya na.
Gaskiya na gaji. Kawai ka je ka dawo mu zo mu gama, ni gaskiya a bani kayana, ni na gaji wallahi.
Yi haƙuri ‘yar uwata. Ki kwantar da hankalinki. Me kike saka kanki a cikin damuwa? Insha Allahu komai ya zo ƙarshe. In Allah ya da a wannan ƙarshen satin komai zai warware mana. Ba dai dan kayan ɗakin ki ba, dan kin siyar, kin taimaki mijinki ya ƙara aure? To in Allah ya da sai ya miki wanda ma baki zo da shi cikin gidan nan ba. Amma sai ki bi ki sa kanki a cikin damuwa. Ni ma baki ga na kayan ɗakin na siyar ba, ya ƙara aure kuma ban damu ba. Haba ‘yar uwata, ki yi haƙuri.
Shikenan ƴar uwata. Na gode.
Ko ke fa, amma in kina sa kanki a cikin wannan halin na damuwa ai sai ki je ki ja kanki wata matsala. Ki yi haƙuri don Allah. Allah ya kawo ƙarshen satin nan komai ya warware mana. Kai.
Kin san an ce yan magana sun ce ranar dole sai dole. Kin ga ki yar uwata ce. Taimakon da nake so ki mini, ina so ki aure mijina, kin ji?
To, mijinki fa kika ce.
Mijina mana. Ko shi ba mutum ba ne?
Gaskiya ni ba zan iya auren mijinki ba saboda ina da wanda nake so zan aura.
Ki ji zancen banza zancen wofi. Shi wanda kike so din an kawo kuɗin ki da shi ne? Kuma ya fi mijina ne? A bai fi shi ba. Don haka ki zo ki aure shi. Arziki ne ya zo mana, zai koma in ce yake kan hanya zai zo mana. Kin ga ai ba zan je in nemi bare ba. Duk wanda zan nema ba kamar ke ba yar uwata. Kuma na san ba za ki ki ba.
Gaskiya ni da na san wannan maganan ce ma ba zan zo ba.
Ki ji inda fitsararriyar yarinya. Tab ita. Dama shi isa ake cewa gwara ka nemi bare ma sai ya furfa maka asiri akan ka nemi ɗan uwanka. Ni ina ganin ita ƴar uwata ce, duk abin da ya sa ta za ta yi. To ki je ki auri wanda yake so. Ni laifina ne ma, bari mu gani. Ina da talatin ma ni na nemo wannan yarinya, ai kamata ya dama ita zan kira tun ɗazu. Hello ƙawata. Ƙawata, kwana biyu kina ina ne? To dan Allah in ba abin da ke ki zo gida yanzu nan, ina son ganin ki. Akwai wata magana da zan yi. To shikenan, nagode, sai kin zo.
Sai na ji kira, na ce bari in ba zamo na zo.
Wallahi kin ga ina ta fama da miki da kira. Dama wata irin magana nake so mu yi in ba damuwa. Da Allah ina so ki aure mijina.
Mijinki? Bacci kike yi ne? To hauka kike yi?
Kin ga ƙawata, ba mafarki ba hauka. Cewa ni zaki aure mijina ko ba zaki auren shi ba?
A ke ma kin san wallahi ba zan iya auren mijinki ba.
Ni dai ni ce ki aure shi. Kuma auren da za a yi ba sadaki. Ba wani kaya da kika sani na aure.
Sai ki ce min auren sadaka ne, kin gaji da ni a layi.
A'a, kin ga kwanta da hankali ki ƙawata, ba auren sadaka ba ne ba. Aure ne na sati ɗaya. Arziki ne ya taho, kuma wannan arzikin ba zai karo su ba sai ya karo mata guda ɗaya. To kin ga kuwa na ce ba zan bari ya zai nema da kansa ba. Ina da aminiya, ke kwara mata arzikin nan tare. Shi isa na kira ki, kuma na san ba za ki ce min a'a ba.
Ke kin ji matsalar ki. Kin san ni matsala ta akan kuɗi. Ni ba akan kuɗi babu abin da ba zan iya ba. Eh, ni in kika ga ba zan iya yin abu kawai abin da zai taɓa addini na shine ba zan iya yi, amma akan kuɗi babu abin da ba zan yi ba. Eh, kin san da kirari na a gari. Idan ki idan kuɗi, ido na idan kuɗi.
Baki da matsala, a gaban ki fa za a yi komai. Ni ma fa ba zama na zo yi ba. Neman arzikin nan ne ya kawo ni, ba don wannan kuɗi ba ni ba zan aure shi ba. Kin ga sai mu kwashe tare mu bar shi ko?
To yanzu gaskiya na amince, amma dole sai kin turo shi mun yi magana da shi.
Yawwa. Yawwa.
Za a yi aure ne haka saka baka san mijin ba?
Ba ki da matsala, zan turo miki shi har gida sai ku daidaita. Har gida zan turo miki shi, ba ki da matsala.
To shikenan.
Yawwa aminiyata.
Bari in tafi yau kasuwa ta yau ta tashi, bari in jira kuma ta gobe.
To shikenan. Ki gaida gida. Na gode. Yanzu dan Allah ne ka yi haƙuri. Tunda ka ga mun riga na yi wa ƙawata magana. Ta yadda ta amince za ta aure ka na wani lokaci. Kuma ta amince ba za a mata komai ba, idan komai ya warware sai a bata abin da ya samu.
Ni fa rigima ce bana so. A zo a yi auren nan bashi Komai ya zo bai kammala ba kuma ta zo ta da jijiyoyin wuya.
Kaga ba fa komai. Inda da matsala ba zan je in same ta ba. Ba ta da matsala. Ita ma da 'yan canjinta a hannunta, ba ta da matsala. Komai za a yi.
Ba matsala.
Komai bashi za a yi. In ya so daga bayan komai warware kaga sai a biya ta. Ko?
To ba matsala. To kin ga da za ta amince ma da ko wani abu ne sai ta kawo sai a mata siyayya a nan ko?
A ba ka da matsala fa.
To
Komai za a yi, ba ka da matsala.
To shikenan. Ba matsala.
Yauwa.
Ai auren kawai ko gobe ne ma.
To shikenan.
Ko gobe ne a yi. Tunda dai na san zuwa sati ɗayan dai abin zai kammala ai.
A insha Allah.
Yawwa.
In Allah ya yarda kai dai.
Bazawara ce ne?
Me ne na bincike? Kai da za a yi aure na waɗan wani lokaci me na bincike?
To, ai gwara dai ka bincika ko?
A'a.
Gwara ka bincika. Ka ji.
Auren wani lokaci kuma sai ka yi wani bincike?
Gwara ka bincika ka ji in bazawara ce to in tana da 'ya'ya to shine.
Kawai dai kai shirinka. A'a.
Ki je dai bincika ko ma dai ya za a yi dai kawai a yin. Bara in je in dawo.
To sai ka dawo.
Yawwa, ba wani abu ne?
Ba komai sai ka dawo.
A'a, ɗan abun nan ina son zan ko kuɗin a daidaita sahu ne haka.
Ɗan me? Me? Ka gani ba kuɗi a gurina sai ka dawo.
A'a, dariya kike mun wallahi ko.
A'a.
Ya kamata ki sauko daga kan manufofinki.
To wai ma ni me laifina?
Inda na san hakan taimakon ki zai kasance min, wallahi da ban taimake ki ba.
Wallahi akwai matsala.
Kawai a bari tun da ya ce akwai matsala.
Domin ci gaba da kallon wannan shiri na Igiyar Ƙasa.
Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV. Mun gode.
Assalamu alaikum jama'a, to ga mu mun bayyana, don haka jira ya ƙare. Igiyar ƙasa, igiyar ƙasa, kallo yanzu ne za a fara. Domin tashar Arewa 24 za ta rinka kawo muku wannan shiri mai dogon zango sau ɗaya a sati. Maimacin wannan shiri zai zo muku a YouTube channel ɗinmu mai suna DN Media ZTV. Ni Jafar Ali zan kasance da ku a kowane lokaci. A danna mana subscribe sannan a danna mana ƙararrawa domin kasancewa da mu a kowane lokaci.
Dan Allah in ba za ku damu ba, ina son in yi magana da ƙawu.
Kai? Mu sa'anninka ne? Ko kuma mun yi maka kama da tsaranka? Ko an gaya maka haka muka zo yi a makarantar nan? Da Allah malam ka kauce ka ba mu waje.
Haba my friend. Mutumin nan fa zuwa ya ce dan Allah yana so ya yi magana da ita. Kawai za ki bi shi da faɗa? To banda ma shishigi irin naki da ke ya ce zai yi magana, sai ki bari wanda ya ce zai yi magana da ita ta yi magana. Ka haka ma fa muke yi da Hafsa, kar ki zama Hafsa mana. Maimakon ki bata shawara mai kyau sai ki bata shawara gurɓatacciya.
Na gode.
Ba komai.
Dan Allah idan ba za ki damu ba, a cikin tarin lokutan ki ina son ki bani aron minti 2, dan Allah zan yi magana da ki. Da farko sunana Munir Ado, kuma ni ɗalibi ne a cikin wannan makarantar. Wallahi tunda na fara ganin ki a cikin makarantar nan na ji Allah ya sa mun san ki. Dan Allah ki bani dama, kar ki ce a'a. Kin yi shiru baki ce komai ba. Ya kamata ko da baƙan magana ce in ji daga bakinki dan in san matsayina a cikin zuciyarki.
Munir akwai zance da ba za a furta ba. Kyale zuciyar ƙaunar da ba ta san halacci ba.
Ayyalo.
Munir akwai ƙauna.
Abokina, ya daman na gaya ma ka fita da raka yarinyar nan, ba ta da mutunci. Gashi ta wulaƙanta ka a bainar jama'a. Me ya amfani taurin kan naka? Me taurin kan naka ya ja ma?
Haba abokina. Ai in dai duka ne ko mari ko kyara, na ɗauki niyyar ɗaukewa in dai kuwa har zan samu tsuguni a cikin zuciyar Afnan, kuma da sannu za ta gane ni mai santa ne.
Munir, ka san me kake faɗa kuwa?
Na sani Abdul, ina santa kuma ba zan iya raba kaina da ita ba.
Na shiga uku. Wannan wace irin soyayya ce makauniya kake wannan yarinyar? Na tsorata irin wannan soyayya da kake mata gaskiya.
Ba za ka gane komai ba ne. Tunda ko ba za ka gane ba, ya kamata ka dakata iya haka.
Kamar yaya?
Dan baka san me nake ji a cikin zuciyata ba akan soyayyar Afnan. Sirrin so sai cikakken masoyi na asali, babu mai iya fuskanta haka sai cikakken masoyi na asali. Ƙwarin gwiwa na sani, ina buƙatar ka ƙarfafa min gwiwata a kowane lokaci akan irin son da nake yi wa Afnan. Sabida haka yanzu na fara son wannan yarinyar Afnan, kuma babu shakka ko tsoro, kuma ban ga ranar da zan iya daina son ta. Bana shakka abin da zai je ya zo, ko na daɗi ko na akasin haka, na shirya na ɗauka ko ta wani hali. Domin ta isa kuma ta kai matakin da za a wahala a kanta. Irinta ita kaɗai ce, babu irinta a cikin makarantar nan. Ina son ta Abdul, kuma ba zan daina son ta ba, ko da hakan zai zamo sanadiyyar fitar raina da numfashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ƙawata, ai wallahi ni biki taɓa burge ni irin yau ba.
Marin da kika wancan tsami gayan, a ta haka ne zai gane cewa mu ba tsaransa ba ne, ba sa'annansa ba ne ba.
To wai ƙawata, kin manta ni wace ce?
Sha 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 kawai gara.
Mun ma isa mu bari yaro ƙarami ya zo ya rena mu.
Haba Hafsa, bai kamata Afnan tana abu ba daidai ba ba za ki gaya mata gaskiya ba, kuma kin san ba daidai take yi ba, amma sai ki dinga goyon bayanta.
Dakata Khadija. Wai me sake shishige mu a cikin rayuwata a halin ni ban gayyace ki ba?
Tambayan mana ita da mu ji. Mutum sai wa'azi, ke ki nuna ke kin fi kowa, ke kike jawo wa mutane raini. Ni wallahi ni na fara na kusa daina yawo ma da ke gaba.
Ba ta taɓa ta mara irin na yabo wallahi, ita take sa ake rena mutane.
Shikenan, ai ban san abin zai miki zafi ba. Ki yi haƙuri. Daga faɗan gaskiya, to amma ki sani gaskiya ɗaya ce kuma dole sai na faɗa miki gaskiya. Shine amfanin zaman tare.
Ba na son gaskiya, riƙe gaskiyan, kar ki sake gaya min daga yau. Ni ban san gaskiyan ba ne?
Cool down, haba ni da nake da labarai kala-kala, yi fara'a mana. Yau ko ke fa, kin san me? Ina wani yaron da kika aika ran na Mujittafa yake ko Mujahid?
Ido ya nuna baki ba za ya ɓoye.
Kai ka san ni wace ce? Da har zan sa hannu da abu kai ka sa ka ɗauka? To barin gaya maka, kai babban kuskure.
Wace ce ke? Kawai kina da kyau. Bayan haka bana iya gane komai a kanki. Ba mai ba, ke kanki aka sa miki farashi zan iya sayan.
What?
Abin da na faɗa gaskiya ne, dan kina tantama ne, ki ma kanki farashi zan iya siya. Na alƙawarin zan biya yanzu yanzu.
Lallai kuwa, kai babban kuskure. Saboda baka san wace ce ni ba sai kai nadama.
Hajjaju.
Ya haƙuri ya ja. Ya haƙuri. Aiki naki cikawa tamu.
Gobe ka sake.
Kyala zuciyar ƙaunar da bata san halacci ba. Munir akwai ƙauna a
Jamila, rayuwar makaranta akwai daɗi wallahi. Kai, amma yayi kyau.
Kike so?
La Jamila, kin ga wanda Afnan ta mararan nan.
Mari? To me faru?
Wa ya sani? Kila ya shige mata hanci da kudindina ne. Kin san ba ta ɗaukar reni.
Amma dai cin mutuncin ɗan adam kin san bai da kyau ko?
To amma dai ai baki san me ya haɗa su ba, bai kamata ki faɗa haka.
Oh, ko ma dai menene? Bai kamata ba.
Kai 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 kai. Wai ko inda kuka haɗu ku biyun nan dan Allah sai an yi gulmar wani.
Kai kuma ga ka da shishigi.
Ba haka ba ne.
Me yasa kake bibiyan mu? Hira muke yi.
Abin da yake da muhimmanci, ku zo mu tafi, kun san muna da lectures da Allah.
Me kaji ba gulma fa
Ku zo mu tafi abin da ya kawo makarantar nan.
Ido ya nuna, baki ba za ya ɓoye ba. In cin mutunci ne, rai ba za ya.
Gaskiya abokina ka zama da mutunci. Ka sa duk inda muka kawai zumban mu ake yi akan abin da shi a ƙarshen hakurin mai ja mana.
To shine me? Ni fa bari ka ji in gaya ma, bana ji bana gani, kuma babu wanda nake kallo a cikin makarantar nan illa Afnan. Kuma ko yanzu na ganta sai na ƙara komawa gurinta.
What?
Ƙwarai kuwa, kuma ko yanzu na ganta sai na je domin in ƙara jaddada mata soyayya ta a gare ta.
Tab! Lalle ka tafi da yawa. Anya ku yarinyar naka taɓa kuwa?
Ko da asiri ko babu asiri, ni dai ina son ta haka. Ko da kulawa ko babu kulawa, ni na yadda zan zama hadimi a gare ta. Ko babu komai zan ji maganar ta wata rana mai sanyi a cikin zuciyata. Wallahi ina son ta, don haka don Allah Abdul ka tausaya mu, kar ka banni na susuce a cikin santa.
Tab! Dan ƙari. Wallahi mun na gama tsorata da irin wannan lamarin soyayyar nan taku.
So falsafar wanne ba zai ɗau asara ba. Nisa na kiwo ya sa kewa.
Ga fa mutuniyar can ta ƙaraso, sai mu ƙarasa.
Wa ni? Tab! Ai ni kaga tafiya ta dama ina da assignment.
Ni zan je kuma ina da tabbacin za ta kula ni kuma zan samu karɓuwa a gurinta.
Okay, to ka je Allah ya ba da sa'a.
Na ji daɗin wannan addu'ar taka kuma ina alfahari da kai aboki na gari. Amin, na gode.
Ai da ba magana ta kake ji ba, shi yasa.
Abokina ka yi haƙuri, bana ji bana gani kuma so ne sila.
Munir akwai zance da ba za a furta ba. Kyala zuciyar ƙaunar da ba ta san halacci ba.
Assalamu alaiki ya ma'abociyar kyau da iya kwalliya. Barkanki da hutawa 'yan mata a dangare.
Kai wani irin daƙiƙi ne? Baka san ciwon kanka ba. Wai kai baka da zuciya a jikinka ne?
Akwai, amma ba ta da amfani saboda ta kasa haƙura da ki.
Kana nufin baka san kanka ba kenan ko?
Na sani, musamman da ya kasance ina tare da ki.
Baka jin magana, amma ni zan yi maganin ka.
A kanki kunnuwana a toshe suke, kuma a kanki idanuwana a rufe suke. Iya ke kaɗai nake iya ganewa, kuma muryarki kaɗai nake iya saurara.
Dakata da Allah malam. Ka damu da ƙananan maganganu marasa amfani a gare ni.
Ki yi haƙuri, ba laifina ba ne.
Laifin waye to?
Laifin zuciyata ne. Da alama duk wanda ya ganki ya san kin fito daga gidan da iyaye suke ba wa 'ya'yansu tarbiyya mai kyau. Ganinki a haka yasa kike sace min zuciya. Zan so a ce nagarta ta haɗu da nagarta domin mu samar da kyakkyawar halaƙa da nagarta tsakanina da ke.
Duk ƙwarin zuciyata sai da ka sa ta ta yi laushi. Duk taurin ra'ayina sai da ka sa shi ya sauka. Kalamanka kaman kaifin wuƙa suke, duk wanda ka tunkara sai ka daddatsa shi. Wai shin kai wani irin mutum ne?
Ni ma ban sani ba, amma tun da na ganni tare da ke, na san ni ɗin na musamman ne.
Wai don Allah me kake so a gurina?
Ke kaɗai kawai nake so a rayuwata.
Dan Allah idan ba za ki damu ba, ina neman wata alfarma a gurinki. Ki taimake ni ko da ban samu soyayyarki ba, ki saka na a cikin masu taya ki hira a cikin zuciyarki. Please dan Allah.
Ka tabbata? Ni abin da kake buƙata ke.
Idan na samu hakan ma na gode, kuma ba zan taɓa manta da ke ba a tarihin rayuwata.
Kar ka damu. Zan duba in gani.
Na gode. Na bar ki lafiya.
Munir akwai ƙauna da ba za a tona ba, shi so makaho ne kuma ba shi ba kunne, bai gane mai zane balle ya kankane, so fassarar binne waye za ya tattone, so falsafar wanne ba zai ɗau asara ba. Nisa na kiwo yasa kewa iya fahimta ta wanda shi ake.
'Yan mata, tun da na shigo na ga wani wanzazzan farin ciki a wannan kyakkyawan fuskar taki. Don Allah a faɗa mana sirrin, mu ma mu sani.
Abubuwa ne da yawa a cikin zuciyata, kuma suna so su bayyana wa duniya irin farin cikin da nake ciki a yanzu. Haka gayan nan iya kalamai?
Wane gaye?
Gayan da na taɓa mara a
Taɓija, da na kawo ƙarshen tanadi na.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. An kira wayarka.
Namba ne ko da suna?
A'a, namba ne.
Kin ɗaga ne?
Eh, na ɗaga kawai na ce baka kusa sai aka kashe wayar.
Kin ji wayar a kashe take.
To, sai ka samu ka shirya kawai ka je ka karya.
In je in karya ko mu je mu karya?
Duk ɗaya.
Ban gane ba.
Menene a ciki? Tafiyarka ita ce nutsuwata. Nutsuwa kuwa ba ta samuwa sai da ƙwarin gwiwa. Ƙwarin gwiwa kuma ba ta samuwa sai ciki ya ɗauka.
To, tun da kin matsa, mu je. Laila, Laila. Shi yasa ko da yaushe nake jin daɗin zama da ke haka. Bismillahirrahmanirrahim. Laila, a tunanina na yi zaton cewa dukiya ita ce jin daɗin rayuwa. Sai yanzu na fahimci cewa samun mace ta gari irin ki shine jin daɗin rayuwa.
Kar ka yi inkari akan hakan, domin kuwa dukiya tana da rawar da take takawa wajen samar da ingantacciyar rayuwa.
Me yasa ba zan yi inkari da haka ba? Ko kaɗan babu. Shi dukiya da kika ganta abokiyar zaman rayuwa ce. Amma mace ta gari tamkar ki ita take samar da jin daɗin duniya. Kin san fa ina bacci fa. Guda biyu shi? Subhanallah.
Me ya faru?
Laila, lokaci ya ƙure, ya kamata cewar haka ina ofis domin akwai muhimmiyar zaman da za mu yi da CEO na Madi Electric.
Haba, amma da ya kamata ka ci abincin kafin nan ka fita ko?
Ba damuwa, na san za su neme ni a waya kuma na bar waya a ɗaki. Bari in shiga in kira su.
A to, yanzu ka ci, in ya so na je na ɗauko maka waya.
A'a, bari zan shiga in yaso zan kira su zan fito.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Dole na san inda Laila take kafin a ji muryata.
An yi wannan ba Laila take nema ba kuwa? Bari dan kira ta. Kuma ta ki ɗaga nan ba.
Ai in ma baka ciyo ba akwai rana ita yau. Dan wallahi da zama da kishiya gwara tashin duniya. Assalamu alaikum. Ke kan mutumin kamar wani mai wankin ido. Ya ƙi cin abincin nan fir?
Kar ki ce min har yanzu baki samu ya kin ciyar da shi maganin nan ba.
Ina ko ya ci? Mutumin da daga gari ya waye yake neman abinci amma yau ya ƙi ci?
Ban gane ba. Kina nufin yaƙi?
Yadda kika gaya mun fa haka na yi, domin kuwa har na zuba mishi fa ya tashi ya shiga ɗaki.
To kar ki yi sauri. Ki tabbatar da cewa ya ci abincin nan kafin ya fito, ko da ɗanɗanon ne ya taɓa harcensa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Da wa nake magana?
Kana magana da kabarinka ne.
Kabari na kuma?
Na san kai ba rabon maza ba ne, amma daga yin maganan kabari na ji duk ka rikice.
Gani na dai a cikin gidana nake kuma ɗakin matata. Amma ya kike ambata min ɗakin kewa?
Mutanen da suka cika littafinsu da sharri suke tsoron kabari, ba irin ka ba da kake ambaton Allah a fili da kuma ɓoye. Me kuma taimakon na ƙasa da shi, hassada da girman kai ba sa cikin ajandunka. Saboda ni matarka ne, insha Allah.
Matata kuma? Ai matata tana gidana kusa da ni kuma yanzu haka.
Wannan kuma wace ce take wa kanta fatan mutuwa?
Mutuwa kuma?
Mutuwa. Domin kuwa na zaɓi na kashe a kashe da na rayu da kai ina raba kwana da wata.
Wai me yake damun ki ne? To ki mayar da makamanki. Wannan ta kiran ban san ta ba. Kawai ɗaga wai ne kuma na bata masa daidai da ita.
Kar ka ɓoye min komai domin kuwa na ji duk abin da kuka tattauna da ita. Amma ka sani babu kalan biyayyar da bana maka. Sabida haka akan kishi babu irin abin da ba zan iya aikata maka ba.
Laila, wai me yake damun ki ne? Na ce miki ba komai. Mu je mu ci abinci kawai.
Domin ka tabbatar min da ba komai, ka bani nambanta na gwada kiranta.
Ok, wannan ba komai. Ka nan guda. Mata, Allah ya sauke. Laila, a share yanzu akwai rashin yarda tsakanina da ke?
Ba wai rashin yadda ba ne. Kawai dai ina so na mata togaciya ne kuma na kira wayar ba ta shiga.
To shikenan, yanzu ina son ki saki ranki, ki yarda da ni. Ki saki ranki mu ci abincin nan. Don ni ba zan ji daɗi ina cin abincin nan ina kallon ranki a ɓace ba. In kuma ba haka ba, in tashi in tafi in bar miki abinci.
Shikenan.
Na. Laila, gaskiya tun da muke da ke ban taɓa jin daɗin girkin ki irin na yau ba.
Ya ka ji girkin?
Kai, ai yafi na kullum. Zan so a ce duk da ba kya cin abinci ko da min ki ɗanɗana kan harshen ki don ki taya ni tarayya wajen jin daɗin wannan girkin da kika yi.
To, in kuwa haka ne bari na haɗa da doyan mana.
To da zan fi kowa jin daɗi kuwa. Subhanallah.
Ya ake ciki? Kin samu kin ciyar da shi wannan maganin? To alhamdulillahi, ke da kishiya kuma kun yi hannun riga. Shegiya. Ke da kishiya kan mutu raba, takalmin kaza. An yi mai wuya, saura ɗaya.
Mu namu aiki ne, biyan buƙata kuma yana wurin Allah. Idan ya so, ya biya buƙata. Idan kuma bai so ba, ya musanya miki da mafi alkhairi.
To malam, ai babu wani alkhairin da ya wuce na yi aure.
Gaskiya ne. Maganar gaskiya ba don na kula da nutsuwarki ba, da ba zan haɗa miki wannan maganin ba. Domin ni ba na zalunci.
Malam, wallahi ni babu zalunci a raina. Da gaske nake yi, ina son sa.
To, ga wannan. Wannan, ki san yadda za ki sa masa abinci ya ci, kuma sai ranar Alhamis, an ma fi so ya karya da shi.
To malam, na gode.
Ga wannan. Wannan turaren da kike gani, ana so idan ya ci abinci, kafin ya kasayar da shi, ki fesa masa, ke ma kuma ki fesa a jikinki. Yanda turaren ya game jikin shi da kuma naki, haka soyayyarki da ke da shi ba mai raba ku sai dai mutuwa.
To malam, na gode sosai.
Ni ba godiya zaki min ba, zan dai ƙara jaddada miki, kada ki zalunci bawan Allah.
Malam, ina son shi fa. Alhamdulillah. Bari na gaggauta kafin ya fita.
Ni zan tafi.
To yanzu idan ka tafi sai yaushe?
Haba, Laila, sai kin ce wanda na tafi baran dawo ba.
To da bambanci ne, ai ni duk lokacin da za ka yi nesa da ni ji nake tamkar ƙasar za ka bari.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Alaikum salam.
Ah, Jamila? Ke ce a gidan nan?
A'a, baka fita ba ne?
Gani nan dai ina kan hanya zan fita yanzu. Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Shi ne za ki dako mini sammako kuma Jamila?
To me laifi don ta zo gidanki da safe?
Gaya mata dai, ban sani ba ko rowan abun karya take mini.
Au, sharrin da za ki min kenan?
Laila, da Allah shiga ki ɗauko min turaren nan faisa, na manta.
Yawwa, akwai turaren da na siya a nan. Bari na fesa maka.
Me yasa?